Kada ki bari wannan sirrin ya wuce ka, kai ma kada ka bari wannan sirrin ya wuce ka.
Wallahi in dai kayi wannan abun da zan faɗa maka, duk wanda ke da mugun nufi a cikin zuciyar shi a kanka, Allah bai barin ya zo ya zanna tare da kai. Kuma idan yana tare da kai kai Allah sai ya koran maka shi, albarkan manzon Allah. Akwai wanda yana tare da yara, amma a kullum gurin su ya za a yi ya gajiya su kuma su tashi. Akwai wanda yana da mota a hannunsa, yaran motarsa kullum gurin shi ya za ya ƙwace a bashi. Akwai wanda shi ne manaja a kamfaninsa, amma kullum waɗanda ya taimaka mawa gurin su ya za a yi shi a ƙwace wannan matsayin a ɗora su a kai. Akwai wanda 'yan siyasa ne, amma a kullum yaransa gurin su ya za a yi su ya wulaƙanta, wani ya ɗaukaka su koma gurinsa. So duk wanda yake da wannan mugun nihin a kanka, bai ƙudurin Allah ya ɗan ƙara daga darajarka. Idan har kai wannan aikin, alfarman manzan Allah, sai Allah ya koran maka shi. Kuma za ka ga duk ta da za ka yi, Allah ba zai bari zuciyarka ta karɓe shi ba. Kuma shi ma duk abin da zai yi, Allah ba zai maido da hankalin shi a kanka ba, albarkan manzan Allah. Wannan aiki ne wanda yake na yankan shakku da izinin Allah, kuma bai da wata wahala. Zan bayar, amma kuma ban san ku da ruwa ba, masoya manzan Allah. Ku tura don isar annabi, kowa ya karu. Ban ba mutum ɗaya ba. Duk wanda yake so yana wani mataki, yake so Allah ya ƙara matsawa da shi gaba, amma yana tunanin akwai wanda suke mai kulle-kulle, ko a gidansu, ko a 'yan uwan shi, ko a jama'ar shi, ko a wasu jama'a na nesa. Kuma ka lura, duk wanda zai maka sharri a rayuwa ko makirci, ko yake son kai ka gajiya ko ka wulaƙanta, ka taɓa taimakonsa, ka taɓa taimaka masa, especially haka ne. So don haka na bayar da wannan, zan ba da kuma saboda Annabi Muhammadu. Na farko abin da ake nemowa, sassaƙen gamji. Gamji, kar ka zo ka damu da tambaye-tambaye a wasu off, ba na so. Na biyu, za ka nemo sassaƙen kuka, kuka. Na uku, sassaƙen maɗaci, maɗaci, maɗaci. Na faɗa su uku. Su za ka haɗa ka kirɓa guri ɗaya. In ka kirɓa su guri ɗaya, sai ka sa a rubuta ma la haula ƙafa 1000. La haula iya nan kawai, la haula, la haula, la haula ƙafa 1000. In an rubuta maka, a zuba a cikin tukunya ruwan rubutun, ka zuba wannan abubuwa, in sun jika karka ba kana sha. Idan wannan zai baka wahala, ba ka shanya su sun bushe ba, da ka sun zama gari, riƙa zuba iya waɗannan a nono kana sha, ba sai ka hada da lahaula ɗin ba. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ke da mugun nihi a cikin zuciyar shi akan ka, sai Allah ya raba ka da shi. Kuma sai kaga Allah na buɗa maka fiye da duk inda kake tunani, in har matuƙar ya rabu da kai. Saboda akwai wanda waɗanda suke zaune da shi su ne suka zama musu masifa a rayuwarsu, amma ba su gane ba. Mutum yana nan yana zaune da kai, yana kallon ka kana ta kasuwa, yana ganin kana ci gaba a rayuwa, shi kuma yana bibiyar ya za a lalata wannan abun. So yake ka tashi ka bar mai gurin ya huta, ko so yake ya bar ganin kana kasuwa, ko baya son ganin ka ma gaba ɗaya. So na bayar da wannan dan Allah na ba da, kuma dan manzan Allah, kuma dan Allah ya ƙara samun albarka a rayuwata. Yan uwana, duka daga cikin wannan abubuwan ba ka da wani abu wanda nake ba da wanda ya kauce ma hanyar Allah ko addinin musulunci. Don haka ku je ku gwada wannan, in Allah ya yarda za ku samu nasara da biyan buƙata akan makiya na fili da na ɓoye, ko na gida ko na waje, ko ma wani iri ne, ko da cikin abokanka ne wani baya son ka ko, dan Allah ka je ka gwada wannan. Allah zai koran maka da shi. Allah bai barin zuciyarka ta anshe shi, kuma shi ma Allah ba zai maido da hankalin shi akan ka ba. Allah zai raba ka da shi, albarkan manzon Allah. Ba cuta ba cutarwa, la duraran wala dirara. Ine ma kowa fatan alkhairi, a tura shi dan manzon Allah, kowa ya karu da wannan sirrin. Ine muku fatan alkhairi, a cika kwaman da yi wa annabin tsira salati sallallahu alaihi wasallama. Idan baka iya yin salati ba a kwamen ko shiya, to kai wa annabi salati irin wanda ka iya a bakinka. Ine ma kowa fatan alkhairi daga almajirinku wanda yake baku sirrika kuma yake samu daga gare ku al'ummar duniya, sirrikan kuma yake maida wasu suna karuwa saboda Annabi Muhammad. Ine ma kowa fatan alkhairi.